Imani da shi, inda Allah ya kwaci Ibrahim Adamu Tiga ya san 'yanci. Gidan da ko riga zai sa sai an ce sa kala kaza, ruwa in zai sha sai an ce sha kala kaza, mota in zai hau sai an ce hau mota kala kaza. Alhaji Ibrahim Adamu Tiga ya gane cewa lalle shi mutum ne wanda yake da al'umma ƙarƙashinsa, ya kamata ya tsaya da ƙafafuwansa ya koma gidan siyasar 'yanci ya koma. To waɗancan jagororin ko kuke bin Alhaji Ibrahim Adamu Tiga da abubuwa saboda kuna so ya wulaƙanta. To wallahi Ibrahim Adamu Tiga ba zai wulaƙanta ba, domin a baya an turo wani wanda yana magana ana kau da kai, yana cewa Ibrahim Adamu Tiga ya ci shinkafar mutane da aka bashi ya bayar. Kuma Allah cikin ikonsa, wahidin ƙahar, sai gashi ya fito Ibrahim Adamu Tiga da bidiyo da hotuna na yadda ya raban shinkafa. Kaga da ba shi da wancan rekod ɗin, da waɗannan mutanen sun ci mutuncinsa. Amma duk da haka ba sai wancan bita da kullum bai ƙare ba, aka nemo wasu limamai yan uwana. A'udhu billahi samil alim min shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu, wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, sallallahu alaihi wa ala alihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin wa sallama tasliman kaseera. Wala haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Na zo ne kira ga waɗansu limamai ‘yan uwana waɗanda na ga an ɗauko su haya a matsayin mijin biza a wani gidan imanin siyasa a jihar Kano. Ana so a yi amfani da su domin an kira su an ba su kuɗaɗe naira 50,000 50,000 a matsayin toshi saboda su zo su yi ƙazafi ko ƙaharu ko sharri ga ɗaya daga cikin jagororin a 'yan siyasar rediyo na jihar Kano, Alhaji Ibrahim Adamu Tiga. To ina so na gaya wa waɗancan jagororin siyasar wancan gidan da su sani cewa malaman nan da suke so su yi amfani da su duk mutanenmu ne, limamai ne. Dan labari ya zo daga limamin hayi, ya sanar da mu halin da ake ciki. To ina so in gaya muku.
Ya sanar da ku ya ce amfani ake so a yi da su?
Kwarai kuwa, an ba su naira 50,000 50,000, amma ni ba a bani tawa ba, domin ni ma limami ne.
A ina kake limanci?
A masallacin bayan gari. Saboda haka ina so in gaya wa gidan imanin wancan siyasa, ku sani ai kun riga kun yi sake, ɗan zaki ya girma. Ai Alhaji Ibrahim Adamu Tiga ai kan ɗaki ne sai an taru. Kada ku manta jagoran gidan siyasar wancan gidan da kuka yi imani da shi, inda Allah ya kwaci Ibrahim Adamu Tiga ya san 'yanci. Gidan da ko riga zai sa sai an ce sa kala kaza, ruwa in zai sha sai an ce sha kala kaza, mota in zai hau sai an ce hau mota kala kaza. Alhaji Ibrahim Adamu Tiga ya gane cewa lalle shi mutum ne wanda yake da al'umma ƙarƙashinsa, ya kamata ya tsaya da ƙafafuwansa ya koma gidan siyasar 'yanci ya koma. To waɗancan jagororin ko kuke bin Alhaji Ibrahim Adamu Tiga da abubuwa saboda kuna so ya wulaƙanta. To wallahi Ibrahim Adamu Tiga ba zai wulaƙanta ba, domin a baya an turo wani wanda yana magana ana kau da kai, yana cewa Ibrahim Adamu Tiga ya ci shinkafar mutane da aka bashi ya bayar. Kuma Allah cikin ikonsa, wahidin ƙahar, sai gashi ya fito Ibrahim Adamu Tiga da bidiyo da hotuna na yadda ya raban shinkafa. Kaga da ba shi da wancan rekod ɗin, da waɗannan mutanen sun ci mutuncinsa. Amma duk da haka ba sai wancan bita da kullum bai ƙare ba, aka nemo wasu limamai yan uwana. Duk da dai akwai limaman kirki na arziki, akwai limamai yan to idan kuka bari wani ya amfani da ku, billahi allazi la ilaha illa huwa, dakarun da muka tanada domin ku babu wanda za mu ɗaga ƙafa. Kuma kun manta shi Ibrahim Adamu Tiga nan manomi ne ne. Duk shekarar duniya, duk azumin duniya, Ibrahim Adamu Tiga yana ba sama da mutum 10,000 shinkafa. Ibrahim Adamu Tiga yana noma shinkafa, yana noma wake, yana noma acca, yana noma alkama, yana noma masara, yana noma dawa, yana noma gero. Duk abin da ake nomawa, gonar da Ibrahim Adamu Tiga ya gada sai ya fidda sama da buhu 140 iya zakka kawai.
Ana fa maganar shigo da malamai cikin wannan tsarin yana ɗaya daga cikin abubuwan da suke ƙara taɓarɓare tarbiyyar a 'yan siyasa da kuma ita kanta siyasa a Najeriya.
Shi yasa na fito na ja hankali domin jagororin imanin siyasar gidan da wancan bawan Allah Ibrahim Adamu Tiga ya basu ya san 'yanci, sun nemi limamai sun ba su 50,000 50,000 su zo su yi wannan ƙarfin ko to ina so in gaya wa al'ummar jihar Kano da masu sauraro, ku sa ido ku jira, kuma za ku ga wannan gabar. Ba mun sha zuwa mu faɗi cewa abu kaza zai faru kuna ganin ba haka ba, to gashi nan wata gabar za ta fito ita ma.
To ina so in gaya muku, a shirye miki. Billahi allazi la ilaha illa huwa, jiran ku muke.
Amma abinda su malaman suke faɗa akwai na ƙasa a cikin maganar tasu ne?
To ai ƙarya ne da sharri da ƙage da ƙaharu, domin Ibrahim Adamu Tiga ya wanke kansa, ya fito da hotuna da bidiyoyi ne yadda ya rabon shinkafa a ƙaramar hukumar ta Kumbotso. Kuma wancan mutanen, wancan bawan Allah da kake magana, ƙalubale fa muka jefa maka, ka kasa ba da amsa, amma ka turo waɗansu yara suka zo wai za su yi Nura na Annabi martani da Ibrahim Adamu Tiga. To kai Nura na Annabi ne an ga ko zuwa kai kace Nura maye ne, barawo ne, shege ne, dan daba ne, duk abin da zaka ga wa Nura Annabi kansa ya isa ɗauka, wallahi zan ɗauka, zan jure. Amma ina so ka sani akwai yara biyu da ka turo, daga ciki ɗaya ɗan gyara kintsi ne, ya san ni na san shi, ‘'ya'yan bayi ne masu yawo da ko takalmi ba kafarsu. Ɗaya kuwa ni babansa ne, da babarsa za ta ga hoton bidiyon da ya mun, na rantsi da Allah ya ta da ke kai ta ce ai babanka ne, kar ka tono mun allura ta tono garma. Ɗaya ɗana ne. Ina so in gaya maka zan zo ma, wala baburanka ne ba, zan zo, gaba kawai nake jira. Kuma ina so in gaya wa mutane waɗanda ake turowar su zo, turo su ake saboda suna sa ran za a yi musu SLA, SLA na ƙarya, na buge, SLA mara amfani wanda za a baka takarda sai ka yi wata 6 baka samu albashi ba.
Ina saƙonka na ƙarshe?
Saƙona na ƙarshe, ina so in ja hankalin ku waɗannan yaran da ake turowa. Duk da dai muna ganin mutanen da suke zuwa Abuja ake ba su takardun SLA, da sun zo sai mu ga tafiyar ta canja, kuna tafiya a shagida, ku ba wheelbarrow ba, ku ba kareyyar kujera ba. Wallahi da ku da wanda yake turo ku, wallahi mun fi ƙarfin ku, domin Ibrahim Adamu Tiga janar ne, kuma duk wanda ka gani a gidan Ibrahim Adamu Tiga janar ne. To ina so in gaya muku yanzu mun kwance bakin rigiza. Wallahi kun tashi daga aiki. Barau Jibrin Maliya, duk buƙatarka, ko ta gwamna ko ta sanata ko ma wace iri ce, ina so in gaya maka mun sa kafa wando ɗaya ta, billahi allazi la ilaha illa ba za ka sha ruwa ba. Da mu da kai da ku ɗan halakka fasa.